Shi shiryarwa na Allah subhanahu wa ta'ala kala biyu. Akwai shiryarwa wadda ake ce maka kamar yadda malam yake ya hadi man yasha bi fadli. Allah madaukakin sarki ya sanya shiriya ya zama kala biyu. Akwai dilalatul wa'az wal irshad kamar yadda malaman suke cewa, akwai kuma dilalatul tawfiq. Wannan dilalatul wa'az wal irshad wannan kamar yadda ayoyi suke tabbatarwa kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala innaka latahdi ila siratal mustaqim da makamantansu. Waɗannan duka suna magana ne akan cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana bayar da hanya na shiriya a bawa, bawa ya zama zai iya shiryar da mutum, ma'ana bawa ya zama sababi na shiryar da mutum. Shi wannan dalalatul wa'z wal irshad, shi hidayatul wa'z wal irshad, shi wannan nau'i na hidaya, hidaya ne wanda kowa ya hada a cikin sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya duk wani dan adam ya zama a cikin wannan nau'i na hidaya. Za a jira kafiri a yi masa wa'azi saboda ya koma zuwa ga abin da Allah madaukakin sarki yake so. Kaga wannan ana nufin ma'ana shiriya na a ba da dama a kira mutum zuwa ga tafarki wanda yake na shiriya, a ba shi dama ko kuma a kira shi zuwa ga hanya wanda yake na tsira, wanda wannan da musulmai da wanda ba musulmai ba duka ana musu irin wayannan abubuwan. Amma akwai dalalatu tawfiq wanda wannan shi ana nufi ma'ana hidayatul tawfiq shine hidaya wanda yake ko shiryarwa wanda yake na tawfiqi, Allah madaukakin sarki ya datar da mutum da karɓan shiriya, wanda wannan kuma a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Shi wancan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dama a wasu daga cikin halittu, annabawa da malamai, da ya zama sun zama sababi na yin wannan. Amma shi wannan nau'in Allah subhanahu wa ta'ala ne kada yake kanta da shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lalle kai baka saka shi da wanda ga dama ba manzo Allah, sai dai Allah madaukakin sarki yana shiryar da wanda ya ga dama. Sai ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wata ayat wallahu yahdi ila daris salam, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yana kira zuwa ga gida wanda yake na aminci, sannan kuma yana shiryar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha ila siratal mustaqim, sannan yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙe. Kaga a nan sai Allah subhanahu wataala hada wannan nau'ika na hidayan guda biyu a guri ɗaya. Wallahu yad'u ila daris salam, Allah subhanahu wataala yana kira zuwa ga gida na aminci, aljanna kenan. Kenan yana kiran kowa, Allah subhanahu wataala yana kiran mutane da su zo su yi imani da shi saboda su shiga wannan gidan. Sannan kuma su Allah ma'ana kowa ya shiga ciki, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, duka sun yi tarayya gurin wannan kira.